أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ارزقنا الإخلاص والتوفيق والسداد في القول والعمل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, insha Allah yau 27 ga watan ɗaya kenan, shekara ta 2026 ta miladiya, wacce kuma ko da yake abin da ya kamata ma na fara faɗa kenan, wato 8 ga watan Sha'ban na shekara ta 1447 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Insha Allah za mu ci gaba da karanta wannan littafi na Minhajul Muslim na Sheikh Abubakar Ibn Jabir Aljazairi rahmatullahi ta'ala alaihi. Muna cikin babi wanda yake mana bayani game da adab. Mai da na sha bayani, wato adab shine kawo kyautatawa a cikin ayyuka na ibada. Wannan babu kuma muna yin bayani ne akan wato adabu safar, ladabi idan mutum zai tafiya a addinin musulunci. Malam ya ɗauko bayanai da yawa, ya kawo mana hukunce-hukunce na su kansu tafiya ɗin da kuma adab, wato ladabubbuka waɗanda suka ƙunshi wato yanayi na tafiya. Ya kawo mana tun daga na ɗaya, mun karanta tun daga na ɗaya zuwa na shida, a zuwa na huɗu ko zuwa na huɗu. Na huɗun na ƙarshe shine inda malam yake cewa lalle yana daga cikin ladabi shi matafi yayi tafiya a cikin jama'a, wato kada ya tafiya shi shi kadai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wato matafi shi kadai shedani ne, mutum biyu kuma shedanu ne su biyun, amma matafiya su uku su ne matafiya. Wannan hadisi ne mai kyau wanda ya sa malamai suke kawo ladabi na cewa lallai idan mutum ya tafiya kada ya dinga tafiya shi shi kadai, saboda tafiya yanayi ne na wahala, akwai wahala, sannan kuma akwai bakuntaka da kuma tunkara abubuwan da ya danganci hatsari da sauransu. To idan mutum shi shi kaɗai ne zai sha wahalar yadda zai gudanar da abubuwa ko wata matsala idan ta same shi. Amma aƙalla idan mutum uku ne, kamar yadda muka yi bayani, insha Allah wato za a samu sauƙin haka. Da yadda za mu tashi yau shine na biyar. Malam ke cewa an yu'ammira rakbu al-musafiruna ahadan minhum yatawalla qiyadatahum bi mashhuratihim, liqawli rasul sallallahu alaihi wasallam: idza karaja thalathatun fi safarin falyata'ammiru ahadahum. Manzo Allah sallallahu ko kuma falyu'ammiru ahadahum. Malaki cewa na biyar din wato shine lalle matafiya su sanya guda ɗaya daga cikin su ya zama to shugaba ne, ma'ana su shugabantar da wani daga cikin abokan tafiyarsu, wanda kuma za su yi hakan ne a sakamakon shawarwarinsu.